Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah bidiyon mu na yau zai nuna muku wata hanya, saboda mutane suna yawan magana cewa za ka ga ka je wajen Play Store wajen ɗauka application, abin ya gagara, ko kuma ya kasance wayarka ba ta da girma sosai sosai. Play Store gaskiya yana da buƙata waya wadda za ta ɗan wadatar da harka zance. A taƙaice dai, ko da wayarka ƙarama da za ka iya shiga cikin wannan tsari ka jiddo application ba tare da ka sha wahala ba, wanda zan nuna muku. Duk da baya na kawo muku wata hanya wadda za ka ɗauko application ba tare da ka shiga Play Store ko kuma ba tare da ka shiga waɗansu application waɗanda ire-iren waɗanda aka yi interdit maganar su saman YouTube ma gaba ɗaya. Misali, za ka shiga cikin browser ka kamar haka. To ya danganta kowace irin browser za ka iya amfani da ita, in Opera kake amfani da ita ko kuma duka wani, ni dai akasari na yi amfani da wannan. To ya danganta daga yadda kai kake so. Misali, wannan harfi shi za ka danna, bayan ka danna shi za ka gudo maka duk wani application ga yanan. Kaga zai nuno maka duk wani application wanda kake son ka ɗauko, za ka iya ka ɗauko shi na nan ga. Tana yawa ma za ka iya ka shiga cikin Play Store baka samu application inda kake so ba, ka saka nan ga ka samu application inda kake so. Sai kuma hanya ta biyu kuma, insha Allahu application da za ka samu na nan ga ba shi da nauyi sosai sosai. Za ka ga ko da ƙaramar waya za ta iya ɗaukar shi. Sai kuma bayan haka sai abu na biyu shi ma, ko in ce hanya ta biyu wajen ɗauko application, duka dai hanya kusan guda ce amma suna da different. Misali, za ka danna wannan harfi, shi ma zai kai ka cikin wannan link. Da ya kai ka wannan wuri, za ka diba inda aka danna, inda aka su rubuta Android ga nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna zai kai ka duk cikin wani application, ko da application inda ya kasance an hana ɗauka cikin ƙasarka, ko kuma in ce ƙasarka ba ta baka izinin ɗauka wannan application ba. Idan ka shigo wannan wuri, insha Allahu za ka ɗauko wannan application ka ajiye shi kawai ka kuma ka yi amfani da shi. Misali kenan, ka gani wani application za ka samu saman shi. Sai kuma wani abu da na ga kwana biyun nan an cika yawan bayani kan shi. Za ka ga kamar misali waya za ka iya amfani da application biyu cikin waya guda. Ma'ana za ka iya kana cikin Facebook kana aikin ka, sannan kuma kana cikin WhatsApp kana aiki kuma da waya guda. To mutane akasari sanin kowa dai akwai wayoyi waɗanda suka dama suna nuno wannan taga, za a ce mishi da Hausa. Misali wannan wuri kenan da zan nuna muku. To waɗansu gaskiya ba su gudu haka nan, waɗansu suna gudu. Wato wanga shi kuma sabon tsari ne zan cewa. Misali yanzu gashi ina nan cikin wannan wuri ina kallon image, sai in danna haka. Ina nan ina kallon image, misali gashi. Sai in danna wannan wuri, kaga za a ɗauki wannan taga a maida mai ita sama. Misali zan iya shiga in yi abin da nake son yi daga cikinta. To wannan ba shi ake magana a kan shi ba. Wannan ba shi ake magana. Abin da ake magana, cikin parameter za ka shiga ka yi setting ɗin shi. Misali yanzu gashi, zan gwada shiga cikin, misali yanzu gashi nan ga ina cikin WhatsApp wagga. WhatsApp wagga kenan, zan danna wannan wuri. Bayan na danna zai gudu min, ga nan abin ya rabu kashi biyu. So bayan haka kuma har yau bayan ina cikin wagga WhatsApp sai in dibo wasu irin WhatsApp kuma zan shiga. Bi ma'ana zan iya utilizan WhatsApp biyu a lokaci guda ɗaya. Misali yanzu gashi kaga WhatsApp wagga ga kuma wannan compte na biyu, duka za ka iya utilizan ɗin su lokaci guda ba tare da ka samu matsala ba. Insha Allahu zuwa gobe zan nuna muku yadda za ka shiga cikin parameter wayarka ka saita wannan tsari insha Allah. Assalamu alaikum.